Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 97. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani, sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita ce kaɗai gwamnati a Najeriya mai taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yau dai, in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, ba wanda ya fahimta, lallai illahirin mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun hankalta, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah, wannan fitowa ta 97 tana taken cuta ta hanyar aikin hajji shekara ta 2019. Kafin nan ga saƙonni. A wani abu mai cike da tarihi, sai ga gwamna Aminu Bello Masari ya kwashe nashi nashi, ya tafi garin Ƙafur kuma ƙauyen Masari har ya kwana biyu. Mai ya kai shi? Shi ya kai kansa, saboda har ihu an yi masa, an mai a ture, an mai Allah wadai. Dama kafin ɗan Galadiman Ƙafur ya rasu, ya taɓa ce mashi, mai girma gwamna, ko wanda bai ƙamnar shema in ya je Dutsin-Ma ya san ya gyara garinsu. Kai kuma gaya har tafiya ta taho gangara, ba ka yi ma Ƙafur da Masari komi ba, ba ka gudun bakin mutane. Mun nuno muku yadda makarantun Masari suke, da makarantun Ƙafur, da asibitocin Ƙafur da na Masari. Sun lalace, sun wulaƙanta, sun ƙasƙanta, sun rogaje. Har na tambaya cewa wai a wannan ƙaramar hukumar ta Ƙafur ce ake cewa akwai gwamna mai wakiltar su? Kuma a wannan ƙaramar hukumar ita ce akwai shugabanni waɗanda ke wakiltar su a majalisun tarayya da na jiha? Kuma a wannan ƙaramar hukumar ce ke da hakimi da dagatai da masu unguwanni? Ne muku wannan tambaya a wani shiri can na baya. To ga dai abin da ya biyo baya nan. Ya je garinsu, ya je ƙaramar hukumarsu, an yi mashi a ture, an gaya mashi ƙananan maganganu kuma ba yadda zai yi. Zai bar gari ya koma jiharsu. Amma dai mutane sun gaya mashi gaskiya, ya ga hanyoyi in ya fita, ya ga makarantu in ya je, ya ga asibitoci in ya ga dama ya je, in ma bai je ba Mahadi ya haskaka mashi, ya yanke mashi uzuri da hujja. Sannan na biyu, wai shi ake ce baya da rago. Kwanakin baya a cikin irin wannan shirin na haskaka muku yadda makarantar Ramalan Model a Bakori Local Government ta wulaƙanta ta lalace, da Pilot Primary School da Shari'a Court. Ai bayan Mahadi ya haskaka wa'annan makarantun, ba don Allah ba, don zaɓen da za a yi kwanan na cin gurbi na ƙaramar hukumar Bakori, sai ga ya gadan-gadan an tafi cikin ƙasa da wata ɗaya an yi gyaran Ramalan Model. An cire rufi, an cire kwano, an cire silin, an gyara, an yi fenti, an yi komi, amma har yanzu dai yara ƙasa suke zama. Wa'anda aka ba kuɗi su kai kujeri tun shekara ta 2018, 2019 ba su kai ba. Shitu-shitu Ina kujerun makarantun mutane da aka biya ka kuɗi ka kai masu kujerunsu da teburansu? Mai jaka, ina kuɗin makarantu a je a kai inda ba a kai ba, a kai masu kujerunsu da teburansu kafin lokaci ya yi, lokaci ya zo. Kai sai ga yama saboda dai zaɓen da za a yi na cike gurbi na Bakori, ƙaramar hukumar Bakori, sai ga aikin wuta kwanaki na haskaka muku, na gaya muku ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bakori wanda an cire kuɗi fiye da biliyan 2 da sunan aikin wutan ƙauyuka a jihar Katsina baki ɗaya, kun ba ayyukan nan ba. Sai ga shi ma a cikin gaugawa an ɗauki aiki na mi na an gyara shari'a court, an ɗauki aikin wuta tun daga Bakori har zuwa Guga, har zuwa Kakumi, har zuwa Kadawa, har zuwa Bakori, zuwa anguwar Kanawa, zuwa Adako, zuwa anguwar Magaji. Ga nan an nuna alamar za a yi aiki na wuta, ko za a yi aikin kuɗin da aka cire ba mu sani ba, ko za a sa irin transformer ta miliyan 20 da aka ce an sai guda ɗaya ba mu sani ba. Mun san dai kuɗin transformer har ya zuwa yanzu ba ta wuce miliyan 5 ba har hidimarta gaba ɗaya, amma akwai inda aka ce transformer guda biyu a kan miliyan 32. Muna nan muna jira mu ga wane irin aikin wuta za a yi ne. An fara ne sai an gama zaɓe a wulaƙantar, ko kuwa an fara ne a yi ha'inci, ko kuwa an fara ne a nuna mutane cewa an yi aiki? Ta baya ta rago, kuɗaɗe dai an riga an karɓa, ba a yi aiki ba, sai da Mahadi ya haskaka, sai da mutanen Bakori suka riƙa yin Allah ya isa, suka riƙa yin ƙiyamar laili da tahajjud suna tsinuwa. Mutanen Bakori, in an maida maku Bakori London ko Dubai, kusan cewa ba dan Allah aka yi aikin nan ba. An riga an cuce ku, an zalunce ku. Ga dama nan kun samu kurama, za a yi zaɓen cike gurbi. Wallahi kada ku bari a sha ku basilla, kada ku bari ku zo mummune waɗanda suka sa hannun su biyu a cikin rami aka cije su. Ku yi amfani da katin zaɓen ku, ku mai da biki, ku rama, ku ankara, ku firgitar, ku kori azzaluman mutane waɗanda ba sa maku aiki sai an masu tonan silili. Aikin hajji shekara ta 2019, ko da ke saƙonni ba su ƙare ba. In an zo an gyara muku Ramalan Yaro, an gyara muku Ramalan Model, an gyara muku Pilot Primary School, an gyara muku Shari'a Court, an fara alamun za a yi muku aikin wuta. Ku yi tambaya, ga zaɓe nan ya zo, ina takinmu na manoma da aka cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 700, babu taki, ba maganar taki. Ina kuɗin hanyoyi da aka cire ma ƙananan hukumomi aka baiwa Kasaroma? Mu ba a gyara mana hanyoyi ba, an cire kuɗi da ƙaramar hukumar ta Bakori da kuma sauran dukkan ƙananan hukumomi. Gwamna da masu neman ƙuri'a, ina hanyoyinmu, ina takinmu? Ruwa su a tambaye su, an cire kuɗin ba mu ruwa a ƙananan hukumomi, babu ruwa. Ruwa muna sai wajen 'yan garuwa, masu kuɗin sayan ruwa suna sai hannun 'yan garuwa, wa'anda ba su da kuɗi suna shan ruwan tafki da ruwan rijiya da masu sayan ruwan bohol. Ina kuɗin ruwanmu da aka cire aka ba ruwasa? Ina kuɗin hanyoyinmu da aka cire aka ba Kasaroma? Ina kuɗin takinmu? Ba guyin guyin ba, ta yi mai in ji kura. Kamar da muka labarin aikin hajji na shekara ta 2019, 18, ga na shekara ta 2019. A dai irin wannan rashin kunyar aka rubuta ma gwamna cewa ana neman kuɗi miliyan 206 da naira 530,99 da naira 381,000 da kuma 60. Irin wa'annan adadin kuɗin su ne aka ansa 2018, su aka sake maimaitawa a matsayin an baiwa jami'an hukumar alhazai 34 daga ƙananan hukumomi 34. Aka kuma ce an baiwa Officials 34, guides 34, Hajj officials 34. Aka ce kowanensu an ba su 1,119,113 da naira 113 shekara ta 2019, 18. Shekara ta 2019 wa'annan mutane aka sake ɗaukowa, aka ce an kashe masu kuɗi 206,598,099 da naira 381 da kuma 60. Kuma aka sake cewa an sai masu kujerun hajji na adadin wannan kuɗin. A ƙarƙashin wannan tafiya an kashe kuɗi biliyan 1 da miliyan 691 da 81 da 89 a matsayin kuɗi hidimar aikin hajji na shekara ta 2019. Ga takaddun adadin kuɗin nan da mutanen da aka ce an yi ma hidima. Shi ma akwai hidima da aka ce an yi mawa, an yi ma jami'an local government, an biya kuɗin masu jagorancin alhazai, an biya kuɗin Amirul Hajj, an biya kuɗin director operations, an ba director finance, internal audit, assistant director finance, internal audit, head of computer. Duk wanda aka maimaita an ba su kuɗi a shekara ta 2018, an ƙara maimaita su an ba su kuɗi a shekara 2019. Ga takaddun nan daga gidan gwamnati da sa hannun Muhammadu Ɗanrimi, da sa hannun gwamna, da sa hannun permanent secretary, da sa hannun mataimakin gwamna. An cire kuɗi da sunan aikin hajji. Abin da ke ban mamaki, kuɗaɗen kujerun aikin hajji fa, kowane Alhaji ya biya kuɗinsa, a banki ya biya, a cikin akawun ɗin aikin hajji na ma'aikatan aikin hajji. Wai kuma gaya an zo an cire kuɗi fiye da biliyan 1 da miliyan 689, wai da sunan su ne aka yi mutane waɗanda ba su kai 200 ba, wai an masu hidimar aikin hajji. A baka kuɗin kashewa, a baka kuɗin estacode, a sai ma kujera, in ka je Makka da Madina da Jidda a baka makwanci kyauta, a baka mota kyauta, a baka magani kyauta, a baka abinci kyauta. Zalunci akan zalunci. Shi yasa a shiri na 96 na tambaya, wai irin wannan dama shine taimakon alhazan ko dai cutar alhazai? Kuma shi yasa addu'o'in nan har yanzu ba ma ganin su. Saboda mi? Wa'anda aka ce an ba kuɗi su je su yi aikin hajji su jagoranci, sun anshi kuɗi na haramun, riga haramun, ciki cike da haramun, makwanci haramun, abinci haramun, ga ƙarya ga cuta. Ya za a yi aje a addu'a a samu zaman lafiya a jihar Katsina ko a Najeriya baki ɗaya? Shi yasa daga kisa sai satan mutane, sai kore shanun mutane, dabbobin mutane, sai firge mutane, sai tsore mutane, sai yanka mutane, sai kisan mutane shekara bayan shekara. Ana addu'o'i ba a gani, saboda addu'o'in ba za su yi ijaba ba, ba a yi su akan tsarki ba. Shi yasa muke cikin fitina a jihar Katsina. Shi yasa muke roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan azzalumar gwamnati, ya firgita wannan gwamnati kamar ta firgita mu, ya tsoratar da wannan gwamnati kamar ta tsoratar da mu, ya tada ma wannan gwamnati hankali kamar suka tada mana hankali, ya hana masu kwanciyar hankali, ya hana masu natsuwa, ya ba mu mafita, ya ba mu mafaka, ya ba mu kariya, ya ba mu juriya da dauriya da jajircewa, ya sanya halin kunci da bala'in talauci da yunwa da fatara da tashin hankali da mutanen jihar Katsina suke ci baki ɗaya, Allah ya sanya ya zama kafara a kanmu baki ɗaya, ya sanya ya zama na ya kawo mana sanadiyar samun hisabi mai sauƙi tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya shigar da mu aljanna kafin dosi a sanadiyar wannan tashin hankali. Waɗanda suke zaluntar mutanen jihar Katsina, suke sarrafa dukiyar mutanen jihar Katsina ta hanyar zalunci da cuta da ƙarya, suke tsoratar da mutanen jihar Katsina, suke firgita su, Allah su ma ka firgita su, ka tsoratar da su, ka hana masu kwanciyar hankali. Dukiyar da suke sata, suke cuta, suke gara ita, Allah ka hana su jin daɗin wannan dukiya. Allah, in suna sata ne saboda gudun talauci, Allah ka tsawaita rayuwarsu su ga talauci, su rayu a cikin talauci, Su kai ƙarshe a cikin talauci. Daga ƙarshe, ga wata ƙaryar babba. Mustapha, sakataren gwamnati, ya ruwaito wani rahoto da wasu maƙudan kuɗi da ya ƙaryar an kashe ma Umaru Musa Yar'adua University, an kashe ma Hassan Usman Katsina University, an kashe ma Isa Kaita College Education, an kashe ma Isu Bala Usman College of Legal and General Studies, sannan an kashe ma National Open University Masari. Za mu ba ku cikakken labarai, cikakken wannan labarai. Kuɗi ne fiye da biliyan 3.5 aka ce an kashe mu wa'annan makarantu a ƙarƙashin tsari na ƙarya da yaudara da cuta. Wai a cikin wannan rahoton Mustapha ke ruwaito cewa wai cikin shekara ta 2016 kaɗai wai sun ba da kuɗin tallafin ƙaro ilimi na scholarship na fiye da rabin biliyan. Sannan wai sun ba da scholarship ta musamman zuwa Sudan, Jordan da Maraɗi, sun biya 'yan makaranta fiye da miliyan 250. Sannan sun ƙara kashe wasu kuɗi miliyan 250, wai sun ba da kuɗin ƙaro gurbin ilimi a ƙasashen waje. Za mu kawo muku cikakken wannan shafa labari shuni da ƙarya da cuta da yaudara da kuma ƙarya cewa wai malaman university da na polytechnic da na Bala Usman College of Legal Studies da Isa Kaita wai an ƙara masu albashi, wasu an ƙara masu matsayi, wasu an biya masu kuɗi sun ji sun ƙaro ilimi mai zurfi, duk a ƙarƙashin wannan rahoton na ƙarya. Insha Allahu, da wannan shirin na ƙarya da sunan ilimin manyan-manyan cibiyoyin ilimi na jihar Katsina da maganar sata ta hanyar taki zai zo muku a shiri masu zuwa, shirye-shirye masu zuwa nan gaba insha Allahu. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran.